A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. So, a yau insha Allah za mu fara class ɗinmu na farko, wato computer repairs, online computer repairs. So, which za mu bi abun daki-daki, za mu bi abun mataki-mataki. So, abu na farko da za mu fara yi shine za mu yi introduction to, let's say, components in computer. Then kafin mu zo mu shiga deep. So bari mu buɗe wannan folder namu. So this is beginner chip level repairs, ga kuma advanced chip level. So dukansu ga sunan dai, za mu zo mu yi su one by one. So za mu fara da na farko. So module 1 ɗinmu, introduction plus tools and equipments na wato computer, na computer repairs. So a wannan gurin za mu fara bayani ne akan module 1. Module 1 shine introduction plus tools and equipment, wato gabatarwa na tools da equipment ɗin da mutum ya kamata a ce ya mallake su wajen gyaran kwamfuta da sauransu. Sannan kuma da kuma duk wasu bayanan abubuwan da ya kamata a ce mutum ya sani kafin ya fara gyaran kwamfuta, kafin ma ka buɗe kwamfuta da sauransu. So za mu fara da topic ɗinmu na farko, shine electrostatic discharge. So ga shi nan za mu buɗe wannan PDF file ɗin. So a wannan PDF file ɗin za mu yi jawabi ne akan abin da ake nufi da wato electrostatic. Wato shi electrostatic wani nau'i ne na wato kaman mu ce wani wuta ne da mutum yake producing, ko kuma a ce electronics suke producing, wato muke fitarwa a jikinmu, ko kuma abubuwan da ya shafi kayan na'urar kwamfuta da wasu abubuwa, ko da su radios, TV da haka suke fitarwa. So in an ce electron, duk dai mun san wannan, ba sai mun koma baya mun je physics mun je mun yi bayani ba. So zan yi bayani a ƙarancin lokaci saboda ba ma son bidiyon ya yi tsayi sosai. Wato mu ɗan adam muna fitar da wa'annan electrons ɗin, electrostatic ɗin, wanda har zai iya fitowa da ƙarfi ya zo ya ɓata component na computer, wato component ɗin motherboard ɗin computer, ba tare da mun sani ba. So a misali da safe ko da rana ko da yamma, misali idan kana gida, in ka hau kan carpet ko rug carpet, wato kaman carpet da irin na manyan mutane, ba kuma irin leather carpet nake nufi ba. In kana tafiya a kai watakila ko kuma kana shafa hannunka, za ka dinga jin tartsatsin wasu kaman ƙaran spark haka, kaman wani abu ya yi sparking haka. So wa'annan su ne electrostatic ɗin da ake nufi. Sannan misali in kana da jallabiya, idan ka zo sa jallabiya za ka ji wani ƙaƙas hakan nan, ko kuma inda da dare ma za ka ga hasken abu wuta haka yana ɗan spark. Wato wannan abun ana nufin shi ne wato electrostatic ɗin. So ka yi producing ɗin shi. So abun da za mu yi bayani nan shi ne, wato na farko shine idan ka ji shi, idan ka ji wannan ƙaran tartsatsin, in ka ji shi da kunnen ka ji wannan ƙaran tartsatsin da kunnen ka, wato ka yi producing, wato ka fitar da voltage a kusan kamar 2,000 na electricity. So sai abu na gaba, idan ka ji ƙaran, just ka san za ka iya jin shi a jikinka ma, shine ka feeling ɗin shi. In ka ji ƙaran ma, wato ka producing tsakanin voltage 3,000 zuwa 5,000. Tsakanin voltage 3,000 zuwa 5,000. Sannan idan har ka ga wannan wutan, a misali in ka zo sa jallabiyanka ka ga wannan wutan, ka ji ƙaran a jikinka, kuma ka ji shi a kunnenka, sannan ka ga wutan. So shi ma wannan ka producing abin da ya kai kusan 10,000 volt, wato voltage wajen kamar 10,000. So whereby zai iya ɓata IC, wato zai ɓata component ɗin computer ba tare da ka sani ba. So sai bayani na gaba shine wato su components ɗin computer suna yawancin su suna amfani da 2 volts, wasu 3 volts, wasu 5 volts da sauransu, wasu ma 12 volts, wasu 19 volts da sauransu haka, wasu 24 volts. So idan har jikinka ɗan adam zai iya producing ɗin 2000 volt ko 3000 ko 5000 volts, a misali kai baka sani ba, ka kama jikin component ɗin computer, za ka iya ɓata shi ba tare da ka sani ba. Kuma component ɗin zai lalace, kai baka gani da idonka ba, kuma baka ji ƙaran ba ma. So zai iya lalacewa.
So kun ga a nan gurin ana magana kai ka producing about 200 volts. So zai as little as wato kaman ƙarancin voltage ma da zai iya fita daga jikinka ma, za ka iya producing 30 volts wanda zai iya bata component mai 2 volts ko mai 5 volts ko mai 12 volts ba ko mai 20 volts ba tare da ka sani ba. So wannan kenan. So sai abu na gaba, kariyan yadda za ka yi, yadda abubuwan da wato za ka yi amfani da su wajen yadda za ka kare kanka ko kuma ka kare su wannan components ɗin saboda kada su lalace. Abu na farko shine akwai wannan wrist strap. Shi wannan abu da kuka gani, wannan abu da kuke ganin shi a nan haka, shi wannan kamar yanzu daga wannan belt ɗin haka za ka ɗaura shi ne a jikin hannunka. Shi wannan belt za ka ɗaura a hannunka. Shi kuma wannan bakin clip ɗin za ka kama jikin case ɗin kwamfuta ko desktop ko laptop, za ka sa a jikin shi. Shi kuma wannan belt za ka ɗaura a hannunka. Wato wannan abin zai taimaka wajen wato kawar da shi wannan electrostatic ɗin saboda kar component ɗin ya buɗe, ya ƙone. Sai abu na biyu kuma akwai anti-static desk mat. Wannan wani tabarma ne wanda ake shimfiɗa shi, wanda idan ka shimfiɗa shi za ka ɗora kwamfutan ka a kai, sannan kuma at the same time za ka connecting ɗin, za ka ɗaura shi belt ɗin shi ma a hannunka. Sai shi kuma wannan akwai bakin wannan cable za ka ɗaura shi a jikin, wato kamar a ce nan ne bakin kwamfuta, za ka ɗaura shi a jiki, za ka solder ɗin shi. Sai shi kuma wannan belt ɗin za ka ɗaura shi a hannunka. So sai shi kuma sai ka sa component ɗin, wato kamar motherboard ɗin kwamfutan ka akan shi nan gurin, sai ka yi aikinka. In ka yi aikinka shi kenan, za ka ga insha Allahu shi ma ba abin da zai faru. Sai abu na gaba, wato traditional method, wato wannan wani method ne da muke amfani da shi namu na gargajiya. So gargajiya method shine na farko shine place and move your hand across the wood that is not painted for about 2 minutes to discharge electrostatic from your hand. So wato za ka samu wani katako ne, katako dai ko ɗanyen katako ko busasshe wanda dai ba a yi fenti a jikin shi ba ko kuma ba a sa mishi komai a jiki ba. So za ka samu jikin shi sai ka sa hannayenka ƙwaya biyu kamar na minti 2 haka. So wato zai kore wannan electrostatic in Allah yadda yanda ba zai ɓata maka component ba. Sai abu na biyu kuma, if you are working on a desktop motherboard, wato kana desktop computer, in kana amfani da desktop computer ne kuma, place your hand on the non-painted part of the chassis, that's desktop casing din kenan, for about 2 minutes to discharge electrostatic from your hand. So in ka lura, idan ka buɗe cikin desktop computer, a jikin shi, jikin garwan, wato jikin case din, zaka ga akwai fenti. So in ka buɗe cikin zaka ga babu fenti a ciki. So ana so ka sa hannunka a gurin da babu fenti, ka sa hannayenka a gurin da babu fenti kamar na minti 2, wanda shi ma zai taimaka zai ɗauke wannan discharge ɗin wanda ba za ka ɓata wato component ɗin computer ba. So ina ganin za mu tsaya a nan gurin. Wannan shine introduction to electrostatic discharge. So ina fatan za mu fahimta. Sannan da Allah za ku yi following ɗinmu, ku yi liking mana bidiyon mu a Instagram, akwai kuma YouTube channel ɗinmu, za ku yi following ɗinmu, ku yi subscribing, sannan ku yi liking ɗin page ɗinmu na wato Facebook. Mun gode. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.